Shukran. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, barka da warhaka. Barka da saduwa a wannan ranar ta Laraba, inda kuke saurare na kai tsaye daga nan Amurka a cikin filin Tokashi. A madadin Kabiru Salisu, producer na wannan shirin daga can Najeriya, Kano, da kuma manaja na gidan rediyo Sahara FM, da na Al'umma TV, da ɗana Abdulaziz Mammani Isaka wanda yake ɗauka shirin yana aika sako ina. Ni Muhammad Ataka nake cewa barkamu da wannan lokaci, barkamu da wannan rana. Godiya ga Allah mai kowa mai komi, madaukakin sarki, wanda ya sa ni da ku. Kamar yadda kuka shi a kanin shafi guda biyu ne. A yau dai Laraba, sai mu ce fara'a ce musamman ga al'ummar Jamhuriyar Nijar da ƙasashen AES, AES kenan. Wato Nijar, Mali da Burkina. A jiya shugaban ƙasar Benin sabo wanda aka naɗa, wanda ya yi rantsuwa yau bai kai ma mako 2 ba, ya ɗauki alkawalin ziyarar ƙasashe namu na AES. Abin farin ciki ne na farko. Na ɗaya, zan gaya muku me yasa. Saboda yana ɗaya daga cikin shugabannin ƙasashen Afirka wanda bayan rantsuwarsa, rantsuwar da ya yi ta kama ragamar mulkin ƙasa, ƙasashen da ya fara ziyara su ne makwabtansa. Da farko da ya tafi Najeriya kafin ya zo Nijar. Idan kuna tune, ƙasashe da dama idan na Afirka, idan shugabanninsu aka yi da zabensu suka yi rantsuwa, ƙasar da suke zuwa ta farko ita ce su je su gurfana wato a ƙasar Faransa. Su je wurin shugaban ƙasar Faransa su ce mishi, "Na gode maka, mu na zo saboda in saurare ka, menene umarninka, menene kake so in yi?" Wai ba dan na ce ba wai shugaban ƙasar Benin yana da alaka ko kuma Faransa baya da cikin, a'a, wai dan yayi wani abu ne. Saboda jama'a, to kashi, idan shugaban ƙasa yayi wani abu, ya cancanta a fito a faɗi. Makwabtansa na farko Najeriya ce ko, ya tafi ya ga Tinubu, ya zo kuma mu da yake mun rufe iyaka tsakaninmu da shi ya zo. Idan kuna tune, a lokacin da aka yi bikin watan rantsuwar da shi, ƙasashen nan namu guda uku mun aika tawagogi. Jamhuriyar Nijar ta aika firayim minista, sauran ƙasashe Mali da Burkina sun aika wato ministocin harkokin waje. Kuma a cikin talabijin kowane daga cikinku kun yi kallon yadda aka waton darajanta wannan tawagar da muka aika. A lokacin da ma firayim minista namu ya tashi, da aka tashi ana taɓi. Wannan ya nuna cewa su kan kansu makwabtanmu, 'yan uwanmu na ƙasar Benin, abin ya ishe su, ya ishe ransu a tsaya shekara 3 iyaka tana rufe. Al'umma ce ke wahala, talakawa ne ke wahala, ba su ba ne magabata, ba su ba ne 'yan siyasa. To wannan abin a yau shine ruwan dare gama duniya. Ƙasashe da dama a Afirka a yau, wato magabata suke gallaza ma bayin Allah talakawa 'yan ƙasa. Sai a tashi a rintse ido a mance talaka wanda ya je jefa ma ƙuri'a. Ga ƙasashen da ake demokradiyya, ka mance da talakan da ya je jefa ma ƙuri'a, ka kula da bature, ka yi abin da bature ke kamna, alhali talaka yana matse. Yau ku diba wannan abin da ake. Tsakaninku da Allah, ya cancanta ne a yau tsakaninmu da Benin, ƙasar da muke raye da su, muna hulɗa, muna kasuwanci, ɗan talaki ɗaya da ya zo ya juye komi da komi saboda kawai shi ɗan kasuwa ne? Allah ke ku da a ɗauki ɗan kasuwa ya zama shugaban ƙasa. Wai ba dan ina ƙyashin 'yan kasuwa ba, a'a, ɗan kasuwa ya iya nema kuɗi, ya san nema kuɗi. Amma idan ka aza ɗan kasuwa ya zama shugaban ƙasa, ƙarshen ta kasuwanci zai gani, ya mance da ƙasa, ya mance da talaka. Ku diba a nan Amurka da nake magana, ai ku da kanku kun gani, babban ɗan kasuwa ne ke ikon Amurka a yau. Ba abin da ya sha masa kai sai abin da zai shigo aljifinsa, ya shiga cikin asusun iyalinsa. Amma duniya ta rikice, kun ga yadda ya rikitar da duniya. To kashi jama'a, Muhammad Ataka ke magana, kuna bisa kan filin Tokashi. Mu dawo bisa kan wannan ziyara. A jiya kowa ya gani a talabijin yadda a birnin Yamai aka masa muhimmin tarbo, tarbo wanda wato ya cancanta a masa. Lokacin da aka rantsar da shi, muka aika firayim, saboda a lokacin nan mu shugaban ƙasar mu ba ma so yana fita ya tafi irin wannan tafiya. Ba za ya ɗauka jirgi bai tafi ƙasar Benin Sanin kowa ne kuma a ƙasar Benin munafukan nan da ba sa ƙamnar shugaban ƙasar mu, ba sa ƙamnar wato shugabannin ƙasashen nan namu guda uku, cewa Faransawa suna girke a ƙasar Benin. Muka aika Prime Minister. Yanzu wannan ziyarar alheri ce, kun ga an yi ta. Bayan tarban da aka yi, aka yi komi da komi a filin jirgi. Lokacin nan shugabannin guda biyu suka sadu, su biyu suka tattauna. Bayan da suka ida tattauna, aka je babban zauren shawara na fadar shugaban ƙasa, inda tawagogin guda biyu har da su shugabannin ƙasashen aka zamana, aka tattauna, aka ƙare, aka huddo takarda wadda aka yi, waton aka ce ga abin da tafiyar nan, ziyarar nan ta kawo. Wannan ziyarar kuma sai a ce ta aifo alheri, saboda a cikin sanarwar ƙarshe to kashi da aka huddo an faɗi irin matsalolin da ke akwai da kuma murnar wannan zuwa. Aka ce ɗaya daga cikin abin da a yanzu ake gaugawa a gani an ciyo kansa shine musamman buɗe iyaka tsakanin Nijar da ƙasar Benin. Sabilin haka sanarwar ta nuna cewa an girka kwamiti na musamman a gaggauce wanda aka ba wa'adin kwana 15, mako 2 kenan, ya ɗauko duk wasu matsaloli da ke akwai saboda a yi ƙoƙari a buɗe iyaka tsakanin Nijar da Benin. Yau ai albishirinku, abin da 'yan ƙasa ma dama suke jira kenan, wannan iyakar. To amma akwai hoto, amma a matsayina na ɗan gwagwarmaya mai kishin ƙasa, ɗan gwagwarmaya wanda tun ranar 26 ga watan Juya ta shekara ta 2023 na ɗauki alkawalin cewa na rantse da Allah za ni bi sau da ƙafa in goyi bayan ra'ayin wannan mulki da kuma abin da AES take nan tana yi. Sai in ce a dinga sara ana dubin bakin gatari, hannunka mai sanda. Mun yarda da shi wannan shugaban ƙasar na Benin ya zo, eh haka ne. To amma mu yi hankali, mu yi hankali, saboda shugaban ƙasa ne wanda tsohon shugaban ƙasa ya amince da shi. To amma kuma wannan ba zai sa ba ya sake ya zama ya samu independence na kansa, ya abin da ya ga dama, abin da yake so ya yi. To amma ni na yarda da shugabanninmu, na yarda da shugaban ƙasarmu, na yarda da abin da shugaban ƙasarmu Abdurrahman Tchiani ya yi tsinkaye, saboda abin da yake gani da abin da yake ji, watakila ni Muhammad Ataka mai babatu ina magana yanzu ba na jin shi, amma na yarda da shi, na san yana ganin kowa kar. Amma wannan iyakar a yau ita ce ake buƙatar a yi ƙoƙari a buɗe. To ni ba na birnin Yamai, amma na yi kallon talabijin, na ɗauki waya na tuntubi ɗaya daga mazamna birnin Yamai, musamman ɗan gwagwarmaya, ɗan farar fula wanda na saba sa shi a cikin wannan shirin. Na tambaye shi yaya suka gani a matsayinsu a can birnin Yamai wannan ziyarar ta shugaban ƙasar Benin, Alhaji Dauda Tankama na ƙungiyar Adrodef.
To alhamdulillah, na farko dai muna ma Allah mai kwa mai komi godiya, kuma muna aika godiya ta musamman ga cibiyar ceton ƙasa, cibiyar CNSP a ƙarƙashin jagorancin Janar Darme Abdurrahman Tchiani. Lalle ka mana tambaya wadda ya kamata a ba amsa, saboda Allah da ikonsa wannan shugaban ƙasa na Benin, Bahaushe ce kyaukyawar sahiya daga maraicin ta ake ganewa. Tunda tun lokacin yana kamfe ya yi magana cewa in ya ci zaɓe zai tahowa, zai inda zai fara ziyara a ƙasa AES, ya ci jamhuriyar Nijar. To kuma alkawali ya cika, Allah ya ba shi ikon da ya taho ya zo jamhuriyar Nijar. Kuma daɗin da muka ji, Alhaji Muhammad ya samu tarbo na gari, ya samu tarbo na muhimmanci, ya samu tarbe na 'yan Nijar kamar da ɗaya duniya, babu ma wata matsala. Saboda al'umma sun hito, magabata sun hito, an zo an mishi tarbe na musamman. Wannan tarbe mu da kanmu da muke an hula mun ji daɗin shi. Abinda muke hwata akan mu sai mai hwatan alheri, duk da kasan muna da matsala yau kusan shekara 3 wannan bodar take ruhe saboda wasu dalilai, amma wagga tahowa da yi muna ji ga jikinmu cewa yana ana iya kai ƙarshen wannan matsala, tunda kowane ɓangare an san abin da tsaye da wannan matsala.
Ƙwarai kuwa, ɗaya daga cikin ababen da ya kawo wannan matsala, Alhaji Tankama, a tuna ma mutane a daidai wannan lokacin ma da ya kawo ziyara, waton sojojin ƙasar Faransa suna girke a can waton Benin.
Abin da ya kawo matsala, tunda ka ce a tunatar ma mutane, an yi juyin mulki a Niger sa'ad da Niger.
Ta ki zama département français, sa'ad da kana komanda na bataliya baka isa ga ka ga 'yan ta'adda ka kai musu hari, sai ka kiri Yamai, Yamai ta kiri Paris. A lokacin da aka sai da ƙasa ana rabon kamasho, Allah ya ka CNSP a ƙarƙashin jagorancin Général d'Armée Abdurrahman Tchiani suka zo suka tada wannan ciniki. A lokacin nan ne da suka ɗauki iko, ni ina cikin 'yan farar hula wanda Général d'Armée suka kira mu a fadar su, aka tattauna, aka nuna mana priority abin da za a yi na a kori wannan soja na horon shi, saboda su ne 'yan ta'adda da kansu, tunda su suka kawo su, su suka ba su kuɗi, suka ba su makamai, suka ba su horo, za a fara kore su. Da aka tada kore suka ce za su bi ta Benin, magabatan mu suka ce a'a, ba a bi nan bakin iyaka da Gaya, amma ta Chad da za su bi. Kuma haka aka yi. To abin da abu mu ji daɗi ba, sai da suka bi can wurin, magabata na Benin na wancan lokaci suka zo suka tarbe su da hannu biyu, aka ba su wurin zama, aka ba su komi da komi. Wannan shine babban matsala wadda ake, tunda duk wanda yau a ce ka kori wani daga gidanka ya koma gidan makwabcinka, ba haka jin daɗi, kuma ka san zaman nan ba mai kyau ba ne. To yau an waye sahiya, tunda har muka ga wanga sabon shugaban kasa yana da niyya ta kirki, yana da alamun yana jin zahin ƙasar shi, tunda jin zahin ƙasa ya zamana kana son talakanka da abin da talakanka suke so, tunda ya san hulɗar Nijar da Benin ba ya kaɗan bace. Wannan hilin tashar jirgin ruwa da adakwai, akwai karahuna da kusoshi na Nijar wanda aka gina ta, kuma 'yan Nijar ne suka gina ta, dan dai Allah ya sa nasaru sun zo an yi abin da aka yi yau hatta ya mata zo haka nan. Da ya kamata ko da rabon gado ake, a ce Nijar tana rabon gado cikin wannan wurin. To amma bai zama haka nan ba. Yanzu tunda Allah ya kawo wanga bawan Allah ya zo, mu abin da muke jiga jikin Muhammad, muna fatan wannan abu a kai ƙarshen shi. Menene ƙarshen shi? Yau in ya diba gani, shi da kanshi ya san intérêt ne, unhwani ne gare shi, ya san Benin ba ta da 'yan ta'adda. Sai da sojin horon shi suka zo aka fara kai hari, sun san wannan abin, tunda 'yan tana sun zama ga gari take zuwa ta fara kai muku hari don ku ce ta zamna da ta kama muku kwara ta da kuma daka daka ne shi ga daka ba za wanda dagi ai sata kai a koma bai sau da kai. To in ya gano da haka nan, in ya gano da yadda take, na tabbatar da za a iya yi ƙoƙari ya ce to daga yau sai yau ku tattara kayan ku, ku bar mini ƙasata, ni na tsaya in yi kokowa da 'yan ta'adda ke. In yayi haka nan, to alhamdulillah.
Haka.
Kuma wannan shine mahuta gare shi, shine mahuta, tunda ka diba ko kwanakin nan wajen soji kusan 40 da wani abu aka zo aka kashe na ba gara ba su ba, kuma aikin su ne, aikin su ne, su ne suka ba 'yan ta'adda horo, tunda sun hito officiellement sun shaida mu duniya su suna kama ma 'yan ta'adda, su ne suke kama 'yan ta'adda.
Yanzu Haka ne wallahi, su ne.
To mine ne?
Yanzu Alhaji, kafin tambaya ta ƙarshe, saboda muna da akwai sauran fira da kai, akwai wata babbar fira da za mu yi a ƙarshe. A taƙaice yanzu ka gani ina mutane na Nijar wanda suke kuka kullum suna zargin shugaban ƙasa, bayan ba a buɗe mana frontier, an hana mana mu je mu yi kasuwanci, mu duk wata rayuwar mu kasuwanci ce, Cotonou kin ne ita ce. Shugaban ƙasa ce ba zai buɗe ba, ba zai buɗe ba saboda container kinka ba za a sa jamhuriyar Nijar ba a cikin asara, a cikin matsala. Yanzu wannan mutanen a yau ai ya kamata su ce alhamdulillah, ko kaka ka gani?
Yo Alhaji Muhammad, ai ka san Bahaushe ya ce ta yaro kyau gare ta ba ta da karko. Inda babba ya hawa ya leƙa ya gano, yaro ko ya hau tudu ya hau dutse bai ganowa. Saboda ai magabatan mu, in ka diba Général d'Armée Abdurrahman Tchiani a Afirka, ko in ce maka dans le monde an ce ga duniya gaba ɗaya, yanzu dai ba mu da wani n deux na biyu shi babu wanda cikin da kingin wata 6 ko wata nawa ya ce muku wuri kaza za a kaza za a kaza, kuma lokaci ya kai abin ya bayyana ko.
Haka.
An yi shi nan tafkin Chadi, ya ce motoci sun zo wanda ake shirye-shirye a kai hari cikin azumi, mota kala kaza kala kaza kala kaza. Wanga na Benin sai da aka faɗa mana shi gashi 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 yadda za a yi abin ya faru. Kenan su sun san abin da yasa suka ce suka hana a buɗa, saboda ba dan zancen kwantenar ba. Amma mara da ka yau wagga tattauna da muke da kai, ai dan ana zamne lahiya. Yanzu wurin ga in Allah ya kiyaye in ba ma mai na tashi, kana ganin ko ka kire ne ina ɗauka, kuma ko na ɗauka hankali na kwanta mai yau ga tattaunawa.
Babu.
To sai da zaman lahiya. Zaman lahiya ita ce uwa, ita ce uba. Magabaci na gari shi kuma yana son kace ta zama lahiya, ta kwanta lahiya. Tun da jenar da suka zo ba Ta kama ma 'yan ta'adda, wadda za ta zuwa ta kama ma horon shi, a tada hankali, a tada tarzoma a wanga ɓangare ana iba. A'a, wannan abin da suke kokowa suka hana, saboda shine kuma aka musu wanga zobe, ake sun ta kowane hanya sai an tada musu hankali. Nan ba za su yarda ba su zo kawai dan kukan Indo ko aye a ce a buɗe wurin nan, a zo kuma wata matsala ta zo da ba ya tarewa. Gara a bar mu da iyaka da Najeriya kin haka nan kin da yake wajen kilo 1500 ba a yi irin wannan tarewar, to sai a kula da can wurin nan, wanga shi a san dai an tare wannan wuri. Yanzu wannan mutane, ka san Alhaji Muhammad, akwai abu guda, matsala guda, kamar yaƙi da jahilci bai da waya. Yanzu in ka tara mutum 10 a nan biron ka America, in jahilai ne, kana aika yaƙo takwas su gane gaskiya. Mai son rai, son rai shine yake da wayan yaƙi, saboda ko mutum ya san gaskiya ne, ya san charbon baki ne, amma sai ya ce maka hori ne dan dai kawai son rai.
To Alhaji Tankawa, na gode, na gode ƙwarai. To kaji. Shugaban ƙasar Benin bayan Niger ya tafi Burkina Faso a jiya. Ban san ba abin da aka yi a yau. Jama'a, kar ku shagala. Kuna bisa kan filin To Kaji, Muhammad Ataka ke magana, shafi na biyu a wannan ranar ta Laraba. A kwanakin nan, ɗaya daga cikin abin da ke ci ma mutane tuwo a ƙwarya shine ma'aikatar magajin gari da'irar birnin Yamai. Da yawa daga cikin waɗanda suka yi ginin kewayen filin jirgi sun tashi da safe kawai ga dankaro ya zo yana rumsar gidajen nasu. To kaji. To akwai dalili. Yanzu rumshe gidajen mutane ba alheri ba ne, kuma ba abin a yi alfa'ari ba ne. Ya cancanta mu koma baya kaɗan kafin ku ji firar da na yi da kuma sanarwa ta 'yan farar hula. Idan kuna tune, yau da 'yan watanni da suka wuce an kawo wani babban hari a filin jirgin Yamai, 'yan ta'adda suka zo. Da suka zo sun yi amfani da ababe da dama. Sun yi amfani da gidajen da ke kewaye da filin jirgi. Filin jirgi ko ya cancanta ya kasance wuri ne wanda bai kamata ba akwai gidaje a kusa da shi inda jirgin ke sabka. To amma fa mutanen da suka zo suka yi ginin gidaje a filin jirgi bayan filin jirgi ba laifinsu ba ne. A shekara ta 2013, ofishin ministan sufuri mai kula da jirage, mai kula da filayen jirage, ya ja hankalin gwamnati, ya ja hankalin ma'aikatar da'irar birnin Yamai, mairie, cewar fa an fara gina gidaje, an fara ba da filaye a inda jirgi yake sabka. Aka yi kwance da kaya aka ƙyale, saboda ita da'irar birnin Yamai, mairie, tana buƙatar ta samu kuɗi. Ba ruwanta da hatsari, ba ruwanta da kowa. Shi kuma talakan da ke neman inda zai yi ɗan ginin shi ya zamana ya samu lafiya, a lokacin shi ma baya tunani, sai ya je ya sayi gida a bashi takarda. Haka aka yi. Wannan gidajen da aka fara rumtsewa a birnin Yamai, yawanci da takardunsu, yawanci da sanin ma'aikatar da'irar birnin Yamai a da ta da, da takardunsu. To amma kuma fili ko ka saye shi a yau, idan gwamnati ta ce tana buƙatar sa, za ta iya zuwa ta amshe shi, ta ɗauke shi, amma akwai hujja. Tilas idan gwamnati ta zo ta ce wannan filin kayi gini zan amshe shi, dole ta biya ka, ta zuba ma kuɗinka, ta maida ma kuɗinka na sayan filin da ginin da ka yi. A ce ma na baka wa'adi ka tafi, amma sai an baka kuɗi. To wannan abin ba a yi shi ba ga labarin da na samu. Saboda duk abin da zan sa muku a cikin wannan shiri, ku gafarce ni, abu ne da na ji an faɗi, amma ban samu cikakken bayani ba daga da'irar birnin Yamai ita da kanta. Na yi neman in samu magabatan, ban same su ba. Wannan abin an yi shi. Mu kuma ma'anar gwagwarmayar da muke yi, duk da matsayinmu na mashawartan shugaban ƙasa a fannin sadarwa, idan muka ga abin da ya cancanta, abin da ya ɓata ma ɗan adam, da ya ɓata ma mutane rai, bai kamata mu shiru ba, bai kamata mu ce kuma mun goyi bayansa ba, amma ya kamata kuma mu nemo hujjar, mu san kaka akai. Wannan shine na ɗauko tarihi na baku. Waɗanda aka ma ɓanna, na san menene a rushe gidan mutum da iyalinsa, ya huto a yau baya da inda zai zamana.
Alhali damana. Tuntuni ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da dama sun fito sun yi magana. Mu saurari wannan kaɗan daga cikin abin da ƙungiyar M Sande ta faɗi. Wanda ya karanta wannan yana cikin ma majalisar ƙasa mai ba da shawara ta ƙasa CCR, Malam Sanusi. Ga kaɗan daga abin da watan ƙungiyar ta faɗi.
Tsari wannan na ta yadda ƙasar mu ta ci gashin kanta na refondation tsari ne wanda yake kula da mutuncin 'yan ƙasa, yake kula da haƙƙin 'yan ƙasa. Bai dace ba a ce a cikin wannan irin tahiya ce zai zamanto an samu 'yan ƙasa ga sanan jama'a da dama, da tsashi da matasa da mata da yara, abinda suke da kawai mahallinsu a rushe su ba tare da an biya diyarsu ba. A matsayinmu na ƙungiya M Sande mai kare hakkin al'umma, mai kare tahiyar wannan da muke ta refondation ta ƙasar mu ta ci gashin kanta, ta kare hakkin ɗan ƙasa, muna kira zuwa ga shugaban ƙasa na wannan rusau da ake a cikin birnin Yamai a dakata shi har a biya mutane hakkinsu. In an biya mutane hakkinsu, a ba su lokaci kowa ya je ya samu muhalli. Yau mutum ɗan adam in bai da muhalli, bai da matsuguni, to shika-shikan mutuncinsu ba su tabbata ba. A ba su dama na su samu muhalli, su je su samu matsuguni, a ba su hakkinsu, su je su samu inda za su kare mutuncinsu, su samu muhalli inda za su shiga su da iyalansu.
To kaji, ni mamaki ne ma niki. Ta kaka ne ka zo ka ce mini wurin nan zan baka abin da ka kashe lokacin nan ka fita, kuma in zo wani shekara in rushe shi. Jama'a, ku gafarce ni, watakila hukuma za ta ganin laifina, amma ni laifin nawa ba laifi ba komi, saboda abin da muke ma CNSP, muke ma General Abdurrahman Tchiani, wanda ya zo ya kama mulki ya rantse ne bai so abin da ya bata ma dan Nijar rai. Ashe ko idan muka ga abin da ya kamata mu maganta bisa kansa, za mu maganta bisa kansa. Idan akwai wani gyara, ana iya kira na a tuntuɓe ni a bani cikakken labari. Amma a yanzu abin da na sani nike ji shine nike amfani da shi, saboda na yi kallon yaran gizo, ban ji daɗin abin da na gani ba. Zan dawo kuma da kai Alhaji Tankama, mu ci gaba da fira bisa kan wannan rushe gidaje da aka yi.
So alhamdulillah, Alhaji Muhammad, muna ma Allah mai kowa mai komi godiya, kuma muna ma cibiyar ceton ƙasa, cibiyar CNSP a ƙarƙashin jagorancin Janar Darme Abdurrahman Tchiani, kuma muna maka godiya kai da kanka da kake bamu dama cikin hilayenka, hilin tokaji.
Da filin mu lura mu lura mu gane.
muke da Hilin mu lura mu gane, muke ba da ra'ayoyinmu da abubuwan da muke gani ma Alhaji Muhammad. Alhaji Muhammad, wannan tsari da aka yi shi da gwamna na Yamai, saboda shi ne ke sahu na farko wanda suke da wannan tahiya, da shi da shugaban da'ira na Yamai. Sun yi wannan zuwa wajen wannan mutane 7 ga wata wanga na Mayu da ya wuce, aka zamna, aka ce a bada wakilai. Nan take yanki mutane suka hiddo wakilai suka bada. Ya ce to za a zama da su, za su nazari tare da masu shari'a, a tantance a gani kowa abin da Allah ya hore wanda za a bashi. Sai ya bada lokaci, ya ce 31 ga wata suke so su fara bugu. Kenan wanda ya ji haka nan yana dibin dai kahin 31 ga wata an sallame su. Ya an sallame su, kaga kowa sai ya gani ina ne dare zai mishi. To aka waye sahiya kawai 31 sai suka ga an zo da jirgi, kawai an fara rusa gidajen mutane. To mun kaga a matsayin mu na ƙungiyoyin hula na kare haƙƙin ɗan adam, kullum za mu iya kira ɓangaren gwamnati da ɓangaren talakawa in akwai kurakurai. Wannan wurare lalle wuri ne na bakin hilin jirgi, kuma zaman shi ba daidai ba ne, haka ne. Kuma in kana tune hari da aka kai na kwanakin baya wanda 'yan ta'adda suka kai, ta wannan ɓangare ne suka hito. To in gwamnati ta ce tana zuwa son wannan wuri, ta sa da'ira da gwamna ne mai su shiga gaba, su da suke da gari su yi wannan tsari, to ya kamata in an ba albasa a zan ba yalo. Kahin a fara ɗan rusau ya kamata Wannan mutane, kwamiti da aka sa ya yi aiki, a tantance gida nawa ne, a tantance mai gida nawa ne, a zo a zauna da su, abin da a hakin kowa a ɗauka a bashi. In an ka bashi, Alhaji Muhammad, ko wata nawa an ka bashi, zai iya ya san inda dare ya mishi. Tunda duk da matsalar da adda kwai, mu muna amfani da lokaci, tunda kaga akwai karatu, kaga makaranta c'est un devoir, nauyi ne da ya rataya kan gwamnati, kamar yanda kuduri na cikin Charte de la refondation wanda ya ce la personne humaine est sacrée, l'État a l'obligation absolue de la respecter et de la protéger. Dan adam yana da muhimmanci, nauyi ne ga ƙasa ta kare shi, ta kare mutuncin shi. Da irin wannan dokoki ne muke amfani da su. Ina ganin ko shari na 14 ne ko 18, cikin biyu ne ina ganin wanda wannan wuri yake. To kaga muna amfani da wannan, shi yasa in mun ga wani biza a wani karan tsaye muke kira mu ce a gyara, saboda yadda muka ga Général d'armée Abdurrahman Tchiani yana son adalci, yana ganin tausan talaka, yana ganin tausan 'yan ƙasa. Mun san da wuya a gaska za a yadda akwai wuya a ce wannan abun an bari ana yin shi hakan ga. Tunda in an ba albasa a zan bayano da nace ya kamata a ce wannan mutane kafin a fara nan dan ruso a taba su, ko da ma a ce abun ya saba doka, an dai zo ne sun zamna ma sharika zamna ne, Alhaji Muhammad, to ana iya musu haka nan ba don komai, saboda ƙasa ita ce uwa, ita ce uba. Magabata su ne a gaban su Général d'armée Abdurrahman Tchiani yau shine uba, shine uwa na duka 'yan ƙasar Nijar, shine babanmu. Duk yan zai tiya da sunan mu ne zai magana 'yan ƙasa. Kenan yau in 'yan ƙasa na da matsala, nan ne za su rabawa su zo su kawo kuka a musu maganin matsalolinsu. Kenan in ka diba ka gani wannan wurare tare da urbanisme, ministère de l'urbanisme, wannan ofishin minista da ake kula da hilaye, sai sun zo sun tantance hili. In suka tantance, mairie a bata aiki ta shiga, ta zo tare da lotisseur, a zo a rarraba wuri. Ba mai sayen wuri, Alhaji Muhammad, wallahi ba share ka zauna bane, ba mai zuwa saye ba tare da takarda ba, sai ya ga takarda ta mairie. Dan yanzu in kare gare ka nan ka zo ina son ka saye, sai mun zo wurin notaire, sai a ce sai mun tafi wurin communauté urbaine ta sa mana kashin nan, ko na jika 5 ne ko na 10, a ce mana wuri an tantance bai da matsala. Kenan yau in ana da buƙatar wurin nan, gwamnati gwamnati ce. Duk wurin da ce tana so, in ta ce maka raison d'État ya ƙare, kawai ana da buƙatar saboda abu do sai a lissafa abin da ke gaba gare ka, a baka, ka tashi ka bada wuri a yi aiki na ƙasa.
To yanzu Alhaji Tankama, ban ginci lumfashinka ba. Ai mutanen nan da suka bada filayen nan, da suka sa hannu bisa kan takardun bada filayen nan, yawancin su ai suna da rai, kuma duk yawancin su suna nan Yamai, ko ba haka bane?
Suna nan Yamai. Suna nan Yamai, 'yan urbanisme da 'yan mairie duka suna nan Yamai. Lokacin siyasa aka yi abu.
To kenan wannan ai ba laifin wanda ya sayi, ba laifin talakawan bane. A neme su waɗannan a sha su ma.
Yawa. Kamar mutum uku ne suke ake ganin suna laifi, sai a jaye biyu, sai a bar mutum guda. Tunda yanzu urbanisme tana ciki, mairie tana ciki. To kaga ake kuma yau kai a daka tsakanin ga Allah, yau ka saida mini appareil kawai yanzu appareil kin nan gobe a so a ce ba na ƙwarai bane, sai in yanzu feshi ta kama ni ba ta tambaya ta ina na so shi, tsakanin da Allah na tambaye ka.
Haka ne.
To sai a ce a'a, yanzu a taka bai ciki, kawai Daouda Tankama ne. Mu muna son a yi adalci, muna son kura ka ta da yawa akwai da aka yi mairie da ita aka yi da'ira. Duk wani duk in ka ga akwai kashe da da'ira take bugawa. Kenan a zo a zamna, ga kason ka ganawa, in ji Birgan Tanji, Allah jika musulmi. Kura ka ta da yunwa akwai ka tsayar da abi gida. Mu shine muke son a yi, don saboda 'yan ƙasa suna nan suna ta addu'a, sun tafi Makka suna addu'a, sun dawo suna addu'a, ana ta yi, ana ta addu'o'i, ana ta jerin gwano, ana ta alƙunut. To a kama a tafi, ba musu mu ga wani guda na kuka.
Haka.
Ta an bincika an ga lalle an cuce shi ne ke kuka.
Haka.
Ka gani?
Bai kamata ba.
Alhaji Muhammad, bai kamata ba.
Bai kamata ba. To yanzu za ni rufe da kiran da ya kamata mu yi, Alhaji Tankama, ko ba gaskiya ba? Lalle idan magabata sun yi laifi, yanzu ya kamata mu ja hankalin mutane masu ɗaukar bidiyo. A jiya na yi kallon bidiyo bisa yanar gizo, na gan shi bisa group, na gani wani ya ja bidiyo inda mutane suka fito suna tsine ma gwamnati albarka, suna tsine ma wato sojoji, suna tsine ma wannan mulki. In rai ya ɓace ba abin da ba a faɗi, ba abin da wannan gaskiya. In ranka ya ɓace wani bi sai ka fito da fushi, amma idan an yi laifi ma ya kamata mutane masu ɗauka suna watsawa, a dinga zuba ruwan sanyi bisa zuciyoyi. Ba komai bai kamata ku ɗauko. In ma wannan gwamnatin ya yi laifi, a san da ya yi laifi, amma a sa wasu ababe ana tsinewa, ana Allah ya muku kaza, ai ka jiya kai da kanka. Wannan kira ne zuwa ga waɗanda suke ɗauka. Yawa. Yawa.
Ni wannan kiran dama da muke, Muhammad Ataka, kullum mu muna son a ba gawa kashi don mai rage tsoro. Saboda idan za a ɗora sauraren mu fa, mu mun fi son a yi doka mai tsanani, mai raɗaɗi, mai zahi, saboda dama ka san gaba akwai wanda suke jira, suna nan sun haka suna jira. Ya biri ya hau sama gaban zabali ake sarkwata sun bace, aka san sai an sha leke leke ko wanda suka yi ma ba komi, balle yanzu suke ganin alama akwai wannan mutane ba jira ne suke ba, suna nan zazzamne. To Muhammad, sun muke muna na farko dai muna kira ga waɗanda ba irin wannan mutanen ba, wanda ke so waga tahiya, kan wanga abin ya sa ya kauce aqidar shi, ya kauce Abdullahi. Yau duk wanda ke cikin waga tahiya ai bai yi musu waga tahiya ba ko, amma kaga a matsayin mun hula hula inda aka dan saki wuri sai mu kira mu ce a gyara, mu ga ganin mu ga abin da muke gani ko, amma ba mu to ai muna tarwatu muna ba ta tiya tunda menene Alhaji Muhammad Ataka, ko babu komai muna cikin revolution, muna cikin neman inci da na kanmu dabor da kuma na arzikin mu. Kenan ba mu zuwa mu ba turawa dama su zanki kallon hawan bidiyo suna ganin dama sun ce za a haka ko. Kaga wannan ba za mu ba da dama ba. Don haka duk wanda ke sauraren mu, muna fatan a ce wannan abun ba zai saka saki aƙidar ka ba, wannan abun ba zai saka ba dan adawa dama ba ya samu. Kuma su ɓangaren magabata, tunda akwai cybercriminality, akwai abin da in mutum ya kamata doka ta buge shi, a ba gawa kashi dan mai rage tsoro. Tunda kana gani irin yanda Traore yake, in yau kace tahiya ba ta yi, kiro ka ake a sa ma tushe ma ka ta yi daji. Tunda yau in ka dibi ai da ba sun zo iko ba ne dan jin daɗi a musu siran ana tare mutane da sauran aiki awa guda awa biyu, ba shi ba ne ake su. Su da suka zo cikin mutane aka shiga, suka zo su tada, suka zo su amshi, kuma an amsa ko ai kuturu da aka ce Allah mai abin da ya ga dama ya ce shine kat. Yanzu yau mu kat ne gani ne ya kori shi ko, tunda an amshi kamfanin na uranium kuma an maida shi na ƙasa, an maida zinariya ta ƙasa, an maida ruwa na ƙasa, an maida menene na ƙasa, menene abu mu gani ko dai kai da kake can ai kai ma shaida ne ko. Kenan kyaukyawa sahiya daga mai ake ganiya, mun san ana yi kuma ana cikin yi kuma za a yi. Kenan mutane kasu sahu a kama, kada a bi irin wa'annan mutane masu wannan abubuwa, kuma a ci gaba da addu'a. Wannan 'yan daba da horon da ɗauka ta zuba ma kuɗi wasu bata sunan ƙasa, to in masu gyaruwa ne Allah ya gyara su, in ba masu gyaruwa ba ne kuma Allah ya musu zuwan kiyi duniya.
Na gode ƙwarai, Alhaji Tanka.
To kaji, Allah kawo sauƙi. Muna fatar za a kawo gyara ga wannan, saboda ma'anar tafiyar shine a kawo gyara. Tafiyar da shugaban ƙasar mu a yau ya sa gaba ita ce ta komi kowa a komi ya tsaya a gaskiya. Amma kuma idan na yi kuskure a wannan lokaci, saboda kamar na ga muku ban samu cikakken bayani ba daga ofishin da'irar birnin Yamai. Wai mutanen nan akwai waɗanda aka fara ba kuɗi, akwai wanda aka zuba ma kuɗi sun ki motsawa, saboda idan an zuba ma kuɗi baka motsa ba, wannan kuma kana da laifi. Wannan shine ƙarshen shirin. Allah Ubangiji ya shirya mu. Allah Ubangiji ka tsare mana ƙasar mu. Allah Ubangiji ka kawo haɗin kai tsakanin mu 'yan ƙasa 'yan Nijar. Allah Ubangiji ka kawo haɗin kai tsakanin ƙasashen nan namu guda uku. Allah Ubangiji ka taimaki dukkan ƙasashen Afirka. Allah Ubangiji ka kawo sauƙi arewacin Najeriya. Jama'a, filin To Kaji ƙarshen shi kenan. A madadin Kabiru Salisu wanda shine ya shirya wannan shirin ya gyara shi, da kuma manaja na gidan rediyo Sahara FM da Al'umma TV Niger da Abdulaziz Mammani Isaka. Ni Muhammad Ataka da kai tsaye daga nan Amurka nike roƙon Allah mai kowa mai komi madaukin sarki ya sake sada ni da ku a ranar Asibici Subudu kenan a cikin filin Mu Lura Mu Gane. Salamu alaikum.
Ku nake ku zo ku yo saurara, ku ji labari na gaskiya an tsara, ga shiri na al'umma na ce To Kaji, gaskiya da gaskiya dandalin To Kaji. To Kaji shirin ku ne haba al'umma, duk saboda ku suke ta ƙaro himma, dukkanin rahotanni a zo an samu manya-manyan labarai cikin tsakiyar mako. Mu Da ku. To kaji shirin rahotanni na Hausa.